Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin rahotannin namu na yau za mu labarta muku cewa ƙasar Kanada za ta tallafa wa Najeriya da dala miliyan 10 domin magance matsalar tsaro. Za kuma mu labarta muku cewa 'yan bindiga sun kashe 'yan sanda huɗu a birnin Gwari. A ɓangaren siyasa kuwa, za mu labarta muku cewa APC ta lashe zaɓen ƙananan hukumomin jihar Kano. Idan muka ƙetare Najeriya kuma, za mu labarta muku cewa 'yan adawa a ƙasar Uganda sun yi fatali da sakamakon zaɓen ranar Lahadi. A fagen wasanni kuwa, za mu labarta muku cewa Athletic Bilbao ta yi galabar lallasa Barcelona inda ta lashe kofin Spanish Super Cup. Kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Ƙasar Canada za ta bai wa Najeriya dala miliyan 10 a matsayin tallafi domin yaƙi da matsalolin tsaro a ƙasar nan. Jakadan Canada mai riƙon ƙwarya a Najeriya, Nicolas Simard, shi ne ya bayyana ba da wannan tallafi a yayin da ya ziyarci ministan 'yan sanda na Najeriya Muhammad Maigari Dingyadi a birnin tarayya Abuja, inda ya jaddada buƙatar inganta ƙarfin jami'an 'yan sanda da sauran abubuwa don rage tashin hankali a ƙasar nan da ƙasar nan ke fuskanta. Shugaban sashen yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar harkokin 'yan sanda Odutayo Olosheyi shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a ƙarshen mako. Ya rawaito Simard yana cewa Najeriya ƙasa ce mai ci gaba ta fuskoki da dama, to amma rashin tsaro na neman zama babban ƙalubale ga ci gabanta. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da mutuwar jami'anta guda huɗu da kuma ɓacewar wani guda ɗaya bayan 'yan bindiga sun kai musu hari a yankin birnin Gwari a jihar Kaduna. A cewar shalkwatar 'yan sanda, jami'an sun gamu da ajalinsu ne a ranar Juma'a kan hanyar birnin Gwari zuwa Funtuwa sa'ilin da suke komawa jihar Kano daga Mina. Rundunar ta ce jami'an 'yan sandan suna daga cikin rundunar Operation Puff Adder da aka tura jihar Neja domin tabbatar da zaman lafiya daga matsalar tsaro, 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da ke addabar yankunan jihar ta Neja. Jam'iyyar APC ta lashe kujerun shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano guda 44 gaba ɗaya a zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, wato KANSIEC a turance kuma a taƙaice, Farfesa Garba Ibrahim Sheka ya sanar da sakamakon zaɓen a ranar Lahadi tare da bayyana cewa jam'iyyar APC mai mulki a jihar ce kuma ta lashe dukkanin kujerun kansiloli guda 484 da ke jihar. A cewar shugaban hukumar zaɓen, duk da cewa zaɓen ya yi fama da wasu matsaloli, amma an samu gagarumar nasara wurin gudanar da zaɓen cikin lumana. Ya yaba wa gwamnatin jihar Kano a bisa rashin yi wa hukumar KANSIEC katsalandan wurin shiryawa da kuma gudanar da zaɓen yadda ya kamata. Aƙalla shaguna guda 14 ne suka ƙone ƙurmus bayan wata gobara da aka yi a kasuwar Ijesha da ke Surulere a jihar Legas. Gobarar ta kuma ƙone ƙarin wasu shaguna guda 48 da kuma aƙalla ɗakunan kwana 24. An rawaito cewa wutar ta fara ci ne tun misalin ƙarfe 5 na yammaci a ranar Asabar, inda ta shafa kimanin sa'o'i 4 tana ɓarna, kafin daga bisani 'yan kwana-kwana suka samu nasarar kashe ta. Ko da yake ba a samu asarar rai ba in ban da raunuka, jami'an bayar da agajin gaggawa sun tabbatar da cewa wutar ta tashi ne daga wani ɗaki da aka mayar da shi shago. Jami'in hukumar NEMA mai kula da shiyar Legas, Ibrahim Farinloye, ya ce gobarar ta samo asali ne daga fashewar wata tukunyar gas da ake girki da ita.
Kwamitin Majalisar Dattijai na Tarayyar Najeriya da ke kula da asusun gwamnati ya tuhumi ma'aikatar albarkatun man fetur da kashe Naira miliyan 98,400 domin buga takardun wayar da kan jama'a game da dokar nan ta masana'antar man fetur da ba tare da bin ƙa'ida ba. Kwamitin, wadda Sanato Matthew Urhoghide yake jagoranta, ya ci gaba da tambaya bayan la'akari da rahoton shekarar 2015 na babban edita janar na tarayya. Kwamitin ya zargi hukumar ma'aikatar da rashin bin ƙa'idar gwamnati wajen ba da kwangilar, inda ya buƙaci sakataren dindindin na ma'aikatar da ya ɗauki matakan ladabtarwa akan jami'an da suka tafka wannan kuskure. To a labarin ƙetare kuwa, jam'iyyar adawa a ƙasar Uganda ta yi fatali da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka sanar a hukumance, wadda ta ce yana cike da kurakurai da aringizon ƙuri'u. Wannan dai yana zuwa ne kwana guda bayan hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da nasarar shugaba Yoweri Museveni a matsayin wanda ya lashe zaɓen da kaso 58.6 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa. Jam'iyyar adawa ta National Unity Party, wato NUP a turance kuma a taƙaice, ta Bobi Wine ta yi kira ga mahukunta da su sakar musu ɗan takararsu wadda ɗaruruwan sojoji ke tsare da shi a cikin gidansa tare da iyalansa da ma cin zarafin magoya bayansa. Tuni dai jam'iyyar NUP ta yi kira ga al'ummar ƙasar da su ƙaurace ma wannan sakamakon zaɓe. Haka zalika ta ƙara jaddada manufarta na ci gaba da ƙwato ƙasar daga hannun mulki na kama karya, a cewar sanarwar da ta fitar. To a fagen wasanni kuwa, a ci gaba da fafatawa a gasar cin kofin ƙwararrun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta NPFL a Najeriya. A ƙarshen makon da ya gabata ne aka doka wasanni mako na biyar. A birnin Jos dai ƙungiyar Plateau United ta lallasa takwararta ta Adamawa United da ci 3-0. Ƙwallon farko dai ta zo ne daga ƙafar ɗan wasanta Amos Gyang a bugun daga kai sai mai tsaron raga a mintuna 44. A bayan dawowa daga hutun rabin lokaci kuwa, kocin ƙungiyar Plateau United mai riƙe da kambun gasar ta bara, wato Abdul Maikaba, ya sako 'yan wasa guda biyu daga benci, Innocent Kingsley wadda ya jefa ƙwallo ta biyu da kuma Wasiyu Jimo da ya jefa ƙwallo ta uku. Bayan kammala wasan, kocin ƙungiyar Plateau United Abdul Maikaba ya bayyana wa tashar Unity TV sirrin wannan nasara da suka samu.
To, magana ta gaskiya, a kusan damammaki da muka samu yau muka ci uku, kusan a waje ma mun samu irinsu. Allah dai bai kaddara za mu samu sakamako mai kyau ba a wannan wasa da muka yi a waje. Amma na tabbata ya danganta da yanayin a zuciyar 'yan wasan, ko suna ganin saboda a waje suke shi yasa sun samu damammaki ba sa iya amfani da su yadda ya kamata. To amma dai muna ta ƙoƙari mu yi aiki akan wannan, nuna musu ita football ɗaya ce, kuma a ko'ina in ka samu dama in ka ci ba wanda ba zai ce ma baka ci ba.
A birnin Port Harcourt kuwa, Rivers United ce ta doke Heartland da ci 3-1, wadda hakan ya sa ta ci gaba da zama mataki na ɗaya a kan teburin gasar Premier Najeriya. Ƙungiyar Enyimba International ta lallasa Pillars da ci 2-1, Nasarawa United 1, Katsina United 1, Jigawa babu, Kwara United ma babu, Ifeanyi Uba 1, Abia Warriors 1, Lobi Stars 2 da Kada 1, Sunshine 1, Warri Wolves ita ma ta tashi da ci babu. To kuma wannan labari na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wadda ya tace labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa a ci gaba da kallon tashar Unity TV, murya cikin nazari. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.